Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. To, 'yan Nijar da mutanen ƙasashen AES, shawara gare mu, mu saurara kahin mu yi nadama, kahin lokaci ya ƙure mu dawo muna da na sani. Shawara da magana anan ita ce, a yanzu mun gani bayani da ya hito daga ƙasashenmu nan na AES, suna cewa mu yi hattara, ana neman a ɓata mana tahiya. Sannan kuma mun gani da wannan ja-in ja da ya taso na bisa harkan uranium namu na Niger, wadda har Faransa tana so ta kai ƙarar Niger wai a wata kotu. A nan abin da muke so mu yi magana shine, yanzu ne lokacin da ya kamata mu tashi mu kama da addu'a, mu tashi mu kama ma sojawanmu kafin mu yi da na sani. Idan mun koma baya, zan ba ku misali biyu kawai na wasu ƙasashe wanda sun so a Afirka su samu 'yancin kansu daga ƙasar Faransa kuma su hita daga Faransefa. Ƙasa ta farko ita ce Guinea, Guinea Conakry. Lokacin da aka zo aka yi sefa, aka sa sharaɗai, aka ce dole ƙasashenmu nan akwai wasu kuɗi da suke biyan Faransa kowace shekara, kuma kuɗinmu duka a Faransa ne muke ajiye su, su ne za su riƙa ba mu wani ɗan guntsire wanda za mu riƙa mu'amala da shi. Guinea ta zo ta ce su za su hita daga Faransefa, za su yi kuɗi nasu na kansu, za su bunƙasa ƙasa tasu da kansu. Abin da Faransa ta yi ma Guinea a lokacin, sai dukkan mutanen Faransa da kamfanonin Faransa da suke cikin Guinea suka tahiyansu. Ba nan ta tsaya ba, mota, kayan aiki, gidaje, masana'o'i, kowanne wanda ba su iya ɗauka su tahi da shi Faransa, sai da suka karya shi, suka ƙona shi, suka ɓata shi don su tabbatar da cewa Guinea ba za ta yi amfana da komi a cikin shi ba. Ba nan kaɗai ba, ƙasar Togo, farkon shugaban ƙasar Togo, bayan an yi shi ma wannan abun, ya ce shi ma yanzu wannan kuɗin da yake ba Faransefa, kuɗin da yake ba Faransa, shi ya gaji. Ya ce zai fita daga Faransefa, amma sai aka yarjejeniya na cewa ya tsaya, amma akwai wasu kuɗi wanda zai riƙa bayarwa kowane shekara, shi ma ya yarda da wannan. Bayan wani ɗan lokaci ya ga shi kuɗin da yake ba Faransa, abun da ya mushi saura a gida bai isan mushi ba don ya bunƙasa ƙasar shi ta Togo. Sai ya ce ya hita daga sefa, kuma har ya fara buga kuɗi na ƙasar shi Togo a cikin ƙasa. Kwana 3 kawai aka yi, mutumin nan kashe shi aka yi. Wanda ya kashe wannan farkon shugaban na Togo shine baban shugaban Togo na yanzu, baban Faure Gnassingbé, shi ya harba bindiga wanda ta kashe farkon shugaban Togo wanda ya nemi ya hiddo musu da 'yancin kai. Nan me ne yake so in gaya muku? Idan muna so mu hitan nan, dole sai mun tashi tsaye, sai mun gane maƙarƙashiyar da ake nema a kawo don a ɓata mana wannan tahiya. Ƙasashen AES, Burkina, Mali da Niger, yanda suke so su hita, samun 'yancin kai ba gyara Faransa yake ba, ba tare Turawa yake ba gaba ɗayansu. Ƙasashen Turawa, Europa dukanta, batta da wani arzikin a zo a gani. Abincinsu, ci gabansu, teknolojin da kuke ga duka suna haska ƙasashensu da ita, yawancin arzikin nan daga Afirka suke tono shi suna kai shi ƙasarsu. Dole sai Afirka ta ci gaba a murƙushe a talauce, su ne lokacin da su za su ƙara ci gaba. Kenan kullum su suna kuɗi suna ci gaba, mu muna talauci, muna yunwa, muna cikin yaƙi. 'Yan AES, shugabanninmu suka ce mu tashi mu kama, mu tahi a samu 'yancin kai. Kullum na ce duk ɓacewansu, duk ɓacewansu, General Tchiani, General Assimi Goïta, Captain Ibrahim Traoré, duk ɓacewan tahiyansu, wallahi mu kama musu, tahin mana tahiyan demokarasi, 'yanci ne suke neman su samo mana. Shekara 60 da muka yi muna cewa akwai 'yanci, akwai 'yanci, akwai 'yanci, mu san da cewa ƙarya ne. Yanzu ne in ma muna so mu same shi, zan mu samu, kuma ba zan mu taɓa samun 'yancin kai ba, ba tare da mun kama ma wa'innan shugabannin namu ba. Mu tashi mu kama, mu ci gaba da addu'a. Faɗakarwa wajibinmu ne mu yi ta yi don mu san menene ake tahiya. Za a nemi a kawo mana hari, za a nemi a taso 'yan siyasa don su taso tarzoma, za a nemi a yi aiki da mu talakawa don a ɓata ƙwaƙwalwarmu, a nuna mana da cewa shugabannin nan mun ba su iyawa. Za a yi bi ta hanyoyi da komi da komi don a zo a ɓata tahiyan ƙasashen AES. Amma mu talakawa in kanmu ya waye, in mun san da cewa a gabanmu ƙasashenmu ne muke so su ci gaba, ƙasashenmu ne muke so su samu 'yancin kai, to wallahi da tare da kamawa daga Allah mu ne zan mu yi nasara. Allah ya ƙara kama mana, ya kama ma shugabanninmu, ya wayar da kanmu mu duka, ya gyara zukatanmu Don insha Allahu mu samu 'yancin kai na gaske a ƙasashen AES kuma a duka ma ƙasashen Afirka. Allah ya sa mu dace.